Cikin abubuwa masu muhimmanci za mu buɗe wannan zaman har wa yau akan abin da ya shafi addu'a. Akwai waɗansu bigirori ko kuma waɗansu wurare da ake so mutum ya yawaita addu'a a cikinsu, waɗansu wurare kuma ana so a yawaita ambaton Allah ne subhanahu wa ta'ala a cikinsu. Sheikh, wani waje za mu ɗauka yau mai muhimmanci da ake mai da hankali wajen addu'a a cikin ainihin aikin hajji?
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. To kamar yadda muka bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama bayani domin ya ce khairu du'a du'a Arafa.
Na'am.
Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a yinin Arafa. To don haka yinin Arafa shine lokacin da yafi komai dacewa a cikin yin addu'a. Amma idan muka koma baya kafin nan, wuraren da ake karɓa addu'a ayyukan hajji sun haɗa da wajen ɗawafi. Ɗawafi wuri ne na addu'a bittifaq da ake so mutum ya yawaita addu'a a ciki, faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala buƙatun shi lokacin da yake ɗawafi. Sa'an ɗawafi na ifada bayan an taso daga Muzdalifa an je jifa ta ranar farko, ko ɗawafi na umra da ake na farkon zuwa da ake ta umra. Daga cikin wanda ake karɓa addu'a shine lokacin shan ruwan Zamzam. Su ma ana karɓar addu'a a wannan lokacin. Da wasu wuraren da ake ɗaukar lokacin sa'ayi akan Safa da Marwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya a wurin ya maimaita addu'a. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya hawo ce inna safa wal marwa min sha'airillah, karanta wannan aya, zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu wa la ilaha ghayruhu, sai yayi addu'a. Sannan sai ya ƙara maimaita wannan la ilaha illallah wa sharika lahu, lahul mulku wa hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu wa la ilaha ghayruhu, sai yayi addu'a. Sai ya ƙara maimaita shi yayi addu'a. Kaga su uku sau yake a Safa, in ya je a Marwa shan ma ya tsaya so. Don haka wuri ne da mutane suke gafala. Wani yana zuwa sa'ayi, yana zuwa zai juya, zai juya kawai an mai shi ya gama. To amma sa'ayin nan musamman akan Safa da Marwa wuri ne da ake karɓa addu'a. Wayannan su ne muhimman wuraren da ake karɓa addu'a. Sai kuma ranar Arafa. Daga ranar Arafa kuma sai wajen jifa. Idan mutum ya yi jifa ta farko zai tsaya addu'a, ya je ta wusta zai tsaya addu'a, ta uku idan ya sai ya wuce. So da haka nan wurare ne muhimmai wajen amsa addu'a. Amma duka ayyukan hajji kamar yadda muka ambata, kana cikin baƙuntaka ko liyafa ta Ubangiji da ya kira ka ka karɓa, to ko ina ka roƙi abu Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. To idan muka koma ranar Arafa, mun faɗi cewa mutum ya faɗi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙudurta Allah, ya kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sannan sai ya jero buƙatun shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ga bawa yana nufin lahira. To haka cikin babban abin da ya kamata mutum ya buƙata shine neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman lahira. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah yana gode wa bayan da ya ga cewa so suke yi su nemi lahira. To don haka farko abin da zaka gabatar da cikin addu'a shine neman gafara da aljanna. Sannan ka zo addu'a gare ka, addu'a ga iyayenka, addu'a ga 'ya'yanka, addu'a ga matanka, addu'a ga maƙotanka, addu'a ga abokai, ɗan uwa na ƙurba, sannan maƙota, sannan abokai na gari, duk waɗanda suke da haƙƙi a kanka, malamanka, waɗanda suka mutu da waɗanda suka rayu, sannan addu'a ga musulmi gaba ɗaya, addu'a ga ƙasa. Idan mutum ya jera wannan, wanda daga cikin magabata yake cewa yana da wajen mutum 300, 300, list na 300 waɗanda yake kiran sunayensu duk dare yana addu'a gare su duk dare. Ce wata rana ya kwanta bai yi ba, sai yi mafarki cewa aka ce yau baka kunna fitilunka ba. Domin addu'a ga ɗan uwa, kamar yadda masu san ce, addu'a ga wani ala zahril ghaibi, wanda ba kai ba kake ma wani, bai sani ba, bai ce ka yi ba, Bai roƙa ba, ka kira sunan shi, tana nuna salamatul qalb, zuciyarka lafiya ƙalau take, ba hasada, ba ƙyacewa a ciki.
Bai roƙa ba, eh.
Ka cika sunan mumini wanda la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bugu da ƙari, bayan duk wannan falalar kuma duk Allah yana ganin su, zai saka maka akan kowace daga cikin su. Sannan kuma kana da mala'ika a gefen ka da ke cewa walaka bil mithl. Kai ma Allah ya baka haka. Kuma addu'an mala'ika karɓaɓɓiya ce. Don haka mafi saurin karɓar addu'a shine kamar ɗan uwanka addu'a. Kada ka zama anani, ma'ana ni kaina na sani kawai, don haka kai za ka yi ma kanka addu'a kawai sai kila 'ya'yanka. A'a, ka kira maƙwabtanka, bal har wanda kuke gaba da shi ko wanda ba kwa shiri da shi, ba kwa Ka kira shi ka roƙi Allah ya gafarta mashi, ya biya mashi buƙata. Haka wanda ka taɓa cuta ko ka zalunta ko kai giba, wanda ba za ka iya komawa kai ba, me malamai suka ce? Addu'a da neman gafara gare shi.
Sarki.
Wanda ka yi wa laifi ya mutu ko ba za ka iya komawa gare shi ba saboda wasu dalilai, ka yawaita neman mashi gafara.
Ya salam.
So duk wa'annan ladubba ne na addu'a. Sannan da idan mutum ya samu kalmomi ma'asurai daga manzon sallallahu, addu'o'in da manzon Allah ya yi, ko suka zo a cikin Qur'ani, irin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Irin wannan addu'an da ta shammala komai, kana ganin ta kaman ba da yawa ba. So amma ma'anar da take cikin ta ta gama komai. Allah ka ba mu abun da yake hasana mai kyau a duniya, kuma ga lahira ka ba mu abu mai kyau, kuma ka tseratar da mu daga Azabar wuta.
Azabar wuta.
So kaga wannan addu'a ce shamila. Shi yasa wasu suka zo wajen Anas bin Malik suka ce ya musu addu'a, yayi addu'a sai ce rabbana atina fid, suka ce wata, ya ce wannan din dai ita ya maimaita, ya ce to me kake so banda wannan?
Kwarai da gaske. Alherin duniya da lahira.
A baka fi duniya To saboda ita Na.
Sheikh, ai ya ishe ta ma daraja. A ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koya mana dawafi, aka ce kana cikin dawafin nan akwai wani bigire idan ka zo zaka ajiye duk wani addu'a.
Tsakanin rukunul yamani da hajarul aswad, idan ka zo kana dawafi, duk addu'a da kake ka dakata ka ce rabbana atina fid dunya hasana, ka ta maimaita har sai ka wuce wurin.
Kwarai da
Saboda me? Kamar tunatarwa ce, kai zaka dinga faɗan magan addu'a amma akwai inda baka kai ba. To amma idan ka ba wa Allah subhanahu wa ta'ala atina fid dunya hasana, ya san abin da a hasana gare ka.
Ya salam, ya salam.
Kamar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Miƙa wuya ne ga Allah da kuma cewa sai inda kai da ni.
Kwarai da gaske. Ya salam.
To duk bukatu na ka biya mu. So irin wa'annan in mutum ya samu addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da suka zo cikin Qur'ani, rabbana tuzigh qulubana idh hadaytana, rabbana wa atina ma wa'adtana, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akwai rabbana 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 nan, rabbana ijnubni wa baniya an na'budu al-asnam waj'alni muqima as-salati min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Addu'o'in da suka zo cikin Qur'ani ko suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma manzon Allah ya ji Aisha tana ta addu'a sai ke cewa baki alayki bi jawami al-kalim, ce ki tattara kalmomi masu ma'ana masu kwari da gwabi ki yi su duk a wuce wurin.
Sun ƙunshi abubuwa da yawa.
Ce me zan ce? Ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu abduka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min kulli sharrin sa'alaka minhu abduka rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin aw amal wa a'udhu bika min an-nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa as'aluka ya rabbi an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khayra. An gama komai.
Ya salam. Salam.
Allah ina roƙonka alkhairi dukkan shi, na kusa da na nesa, na nan duniya da na lahira, duk alkhairi ina roƙonka. Allah ina neman tsarinka daga sharri dukkan shi, na nan duniya da na lahira. Allah ina roƙonka duk wani alkhairi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, Allah ka bani, ni ma ina roƙonka. Ban san shi ba amma dai na roƙe ka shi. Allah duk sharrin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi a tsare ka kare ni. Allah ina roƙonka aljanna da duk abin da zai kusantar da ni gare ta na magana ko aiki. Ina neman tsarinka daga wuta da duk abin da zai kusantar da ni gare ta na magana ko aiki. Allah ina roƙonka duk abin da ka kaddarto mu a rayuwa ka sa ƙarshen shi zama alkhairi gare ni.
Ya salam.
So kaga wannan yanzu a ce ki ma Aisha ki wannan addu'an jami'a ta ishe ki daga tattaro ki dinga faɗin bukatun ki har ba za ki kai ba.
Ya salam. Salam.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.